Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci a shirin Rayuwa Ta. Kar ku manta muna tare da bakuncin Profesa Aliyu Dauda. Profesa, muna maka barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta Profesa, mun je hutun rabin lokaci kana mana bayani yanda shugabanninku na da suka riƙe ku da amana, kuma suka ɗauki shugabanci a matsayin nauyi ne, amana ce, ba su ɗauke shi a matsayin abu na adawa, na rigima da irin yadda kusan yake makantar da jagororinmu na yanzu. Za ka ga mutum in dai ba tafiyar ku ɗaya ba, to duk alherin da ya ɗauko, in dai ba ku kuke ba, to sai a rufe ido. Idan kuma koya kuskuren ka yake, shi kuma a matsayinka na ɗan adam, sai wancan shi kuma sai ya mai da ƙaramin kuskure, sai ya mai da shi kamar yadda ake cewa dala da goron dutse. To a nan muka tsaya, ban san ƙarin bayanin da za ka yi kafin mu je gaba ta gaba.
Wato alhamdulillah, tunda abubuwa ne wanda suke sun shafi rayuwar mutum da tarihi na jiya, kuma ana fatar mai yiwa matasa su ji irin yadda abubuwa su gudana da can da kuma yadda suke gudana a yau, a kalli akasin abubuwa da kuma ta yiwu sa wani ya ce kai, an Allah da daga wannan tarihi da na ji daga wurin Profesa, in Allah da ni zan zama jagora wajen ganin cewa mun koma ga siyasar irin ta mutunci da ta fahimtar juna irin ta mutane, irin ta dattawan jiya. Dan tafiyar da ake ta yanzu kazama ce. Tafiyar da ake ta yanzu gaskiya arniyar tafiya ce, arniya ce, ba ta san la ilaha illallah ba. Tafiya ta da ta la ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullah. Tafiyar ta da aka yi ta su Malam Aminu Kano, kullum tafiya ce wadda duk da Malam Aminu Kano kan duro din siyasa ba zai sauka ba sai ya kawo ayar Qur'ani ko hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa yin magana ya kare kawai haka ne sauka kawai, sai dabbanci, sai surutu, sai hayaniya, sai zagin abokan hamayya ba.
To malam, ko wannan yana da irin tasiri da irin kasancewa Malam Aminu Kano shi ma malami ne.
Malami ne.
To kaga tasirin wannan malintar shine ya bayyana a cikin siyasa.
Malami ne. Kwarai da gaske. Shine Shine bayyana, wallahi malami ne, alhamdulillah, malami ne, dan malamai, jikan malamai. Saboda haka wannan yana ya tasiri a rayuwarsa. Ce ina sanin cewa fa shi ba daga gidan shiriri ta fito ba, ba daga gida na ya san cewa sun malatus alluna yau mai idin anin na'imi ne. Wata ni'ima ce Allah ya masa, ga ilimin arabiya, ga ilimin boko, sannan kuma ga shi kuma Allah ya ba shi karɓuwa wurin talakawa. Alhamdulillah, talakawa sun yadda da malam. Duk abin da malam ya faɗa kawai ya zauna kawai inda malam ne. Saboda haka ya san cewa idan ya yadda ya sake ya sakar da abubuwa, Allah zai masa kamun da ba zai ji daɗinsa ba. Sun mala tusaluna yau mai izin an na'imi. Wata ni'ima ce Allah ya bashi ta jama'a, ta ilimi na zamani, ta ilimi na arabiya, na musulunci. Saboda haka Allah ya tambaye shi, ya Aminu, ya ka tafiyar da wannan amana da aka baka? Sun mala tusaluna yau mai izin an, lalle tabbas Allah ya ce za a tambaye ku dangane da ni'imomin da Allah ya baku. To wannan tasirin irin waɗannan abubuwa da suke zuciyar malam su suka sa yi abubuwan da yi ake ta mamakin sa ma tukun, cewa malam ɗin wani irin mutum ne tun daga shi yaran da ya tarbiyyantar suka zama sun zama shugabanni, suka kafa gwamnati a madadinsa, ba su tafiyar da al'amura yadda yake so ba. Malam ya sha wahala wala a rayuwarsa, har ya bar duniya bai ji daɗin al'amuran yadda yake tsammani ba. Ji yake yi duk wanda ya rungumo ya mika shi ga talakawa suka ce malam mun amince, mun karɓa, mun yarda da shi, su kuma za su yi ya daidai gwargwadon su suka cewa sun misaltu da irin tarbiyya da ɗabi'u irin nasa. Amma sai aka ce rashin sa'a, wato kusan duk manya-manyan waziran Malam Aminu Kano, abin takaici, wato ba su siffantu da siffofi irin na Malam Aminu Kano wajen tafiyar da harkar jama'a ba. Wannan shine babban wato ƙalubale ko kuma abubuwa da suke tarihi ya nuna a tabbas zahirar cewa malam har zuwa ƙarshen rayuwarsu a 970 da 85 ko da huɗu da 83 ko ya rasu ko 83 ne ko, wallahi malam Allah bai masa dacewa ta wazirai wadda suka kafa gwamnati suka yi irin mafarke-mafarke da ke da shi ba. Wannan kuma gaskiya faru ne saboda bokwanci, boko. Boko. Shi nasa boko ne plus arabiya, boko ne plus tarbiyya ta musulunci. To amma yara ne yanzu samari yawanci duk abubuwan da suke kaucewa boko ne tsantsa kawai suka sani.
Ba san tsarin, ba san musulunci ba, ba su da tarbiyya irin ta musulunci, ba su da tarbiyya irin ta Arabiya. Irin waɗannan abubuwa da malam ya shawo a gida ba su da shi. Saboda haka sai su zama na inda ya fuskanta ba can suka fuskanta ba. Shi ya gaba, su sun yamma. Shi ya gaba malam, su sun yamma. Malam komai zai yi da sunan Allah yake yi. Ya yadda ka kira shi komai, amma duk abin da zai da sunan Allah zai yi. Haka kuma Sardauna abokinsa, abokin tafiyarsa, duk abin da za su yi da sunan Allah suke yi. Ko su faɗa da Turanci ko su faɗa da Larabci. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Duk inda Sardauna zai magana da haka yake buɗewa, ko a Ingila ne. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Sannan ya ci gaba da magana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka Malam Aminu Kano yake. Duk inda zai magana yakan fara da sunan Allah ya rahama mai jin kai. Kuma yana cikin yi ma sai ya kawo muku ayoyin Qur'ani da hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don ya ƙarfafa magana da yake yi. Cewa ba magana ce fa ta kawai ta wani wawa akan titi ko akan draw din siyasa kawai a faɗa a yauci ai ha ai hewa. No, magana yake ta mutane wanda suke ya san cewa Allah zai kira shi. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'imi. Ya Aminu, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, wuri kaza, wuri kaza. Me ka dogara da shi? Ya san yana da wannan masaniyar. Yana da wannan masaniyar wallahi. Shi yasa duk abin da suka yi, suka yi cikin nutsuwa, cikin hankali. A musulunce, da sanin cewa Allah ba zai bar su ba. Amma gama. Tun ma ba su mutu ba sun san cewa an gama wannan tambayar.
To, Professor, Allah ya saka da alkhairi. To, idan muka zo ɓangaren wannan makaranta da kai ta Teachers College da take Jos, lokacin ana samun irin matsaloli na rikicin ƙabilanci a wannan lokacin, ko lokacin duk ba a san irin wannan
Ai babu, ai babu wannan. Kawai wasu abubuwa ne da suka zo shekarun baya baya ma, nesa ma, nesa ma ƙwarai da gaske.
Lokacin ku duk babu wannan?
Dan Babu, dan Gowon ke mulkin Najeriya. Gowon, Yakubu Gowon ɗan arewa ne. Yakubu Gowon Kirista ne. Yakubu Gowon babansa shugaban coci ne. Yakubu Gowon soja ne. Amma Yakubu Gowon zuciyarsa ta musulunci ce. Zuciyar Yakubu Gowon zuciya ce irin ta musulmi. Illa dai kawai dai wato kusan manya-manyan arewa da suke zaune da shi, tare da shi, aka yi rashin sa'a watakila ba su kira shi zuwa ga musulunci ba, da tuni Allah ya masa ni'imar cewa la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Dan kuma komai na Gowon in ka gan shi, kai ka ce kawai musulmi ne. Baya yadda in ka zauna da ɗan masanin Kano zaka san cewa Gowon ba ƙaramin mutum ba ne. Wataƙila kawai an yi rashin sa'a ne ba a tallata masa musulunci ya zo
ya fahimci musuluncin ya abin nan.
Ya karɓa ba, wallahi da ya karɓa. Da kuma hakan ya fi masa alkhairi, da ya more rayuwarsa, duniya ya ci duniya, ya ci lahira. Dan shi ne shugaba har mu gama a Teachers College Toro tun daga 1970, ya hau alif ɗari da wajen 67 ne kuma bayan an yi tumɓuke gwamnatin Ironsi. Da Ironsi ya shugaban ƙasar Najeriya, Inyamuri Ibo shi ke shugabancin Najeriya. Bayan an tumɓuke gwamnatin su Sardauna, ya musu kisan gilla, Tafawa Balewa, an musu wato kisa na wulakanci sauransu. To manyan sojojin arewa suka ce kai, ba za ta yiwu ba a yi wa manyan arewa kisan gilla, kisan wulakanci, kuma ya zama na 'yan kudancin Najeriya ga Awolowo yana nan, ga Zik yana nan, ba wanda aka kashe. Mu 'yan banza ne. Wato mu 'yan banza ne kenan, manyan arewa mu 'yan banza ne. Mun zama 'yan banza. Inda za a kashe manyan mu, amma ba a kashe su Awolowo ba, ba a kashe su Zik ba, ba a kashe su, mun zama manyan banza, mun zama 'yan banza kenan. 'Ya'yan banza muka zama. Su Murtala suka ce ba ta yiwu ba. Suka ce ba ta yiwu ba, sai an ɗau fansa. Su Murtala suka makure su a Ibadan, su ma suka aika da su lahira. Sannan aka ce Gowon hau. Sai aka san cewa to wannan abubuwa duk ba su fara zuwa ba sai daga baya. Mulkin ba juyin mulki, Gowon bai ma san an yi ba. Su Murtala suka yi, bayan sun juyin mulki sun kai, sun yi rama abin da aka yi wa arewa, suka ɗora Gowon. Dan su ba 'yan banza ba ne. Ba za a ci mutuncin arewa, ci mutuncin manyan arewa kawai su zura ido kawai su ce Allah ya isa ba. Ba zancen Allah ya isa ba ne. Su ma za su kokarta, Allah ya taimaka musu, ya tallafa musu. Suka nuna cewa su 'yan arewa ne, ba su 'ya'ya ne, ba na banza ba, 'ya'yan halal ne. To irin waɗannan abubuwa gaskiya fi sabilillahi, idan ka kalli rayuwar a wancan karan, kusan ɗan arewa da arne da ba arne ba kusan ba sa mugun tunani dangane da junansu kamar yadda ake yanzu. Ba sa yi.
Saboda shugabannin ba su ba da dama ba. Kusan daga wurin shugabanni ake samun irin wannan tsiya tsaya ta kun duka. Daga wurin shugabanni ake samun wannan tsiya tsaya ta kun. Tun daga zamanin da a ƙarƙashin mulkin Gowon, David Gomwalk yana gwamna a garin Jos Plateau, lokacin tana Benue Plateau, duk gaba ɗaya da kiransu state guda biyu, da Benue da Plateau suna ƙarin gwamna guda ɗaya. Ya zama different, ya zama completely daban da tarbiyya irin ta Gowon. Ya fara cuccusa waɗannan abubuwa na ƙabilancin addini da sauransu a cikin zukatan mutanensa, har ya zama ma aka yi rashin sa yana da har ya zama yana da hannu cikin kashe Murtala da aka yi juyin mulki a Murtala da sauransu. Sai wannan ya zama na sai zama shine kamar ɗan ba na duk wasu abubuwa munana da suka taso a arewa tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Wadda suka asasa irin waɗannan fitina su ne su David Gomwalk a Jos Plateau, wadda ƙarƙashin mulkin sa na gwamna tun zamanin Yakubu Gowon, wadda ba tafiyar Gowon ba ce wannan. To amma mu gaskiya kusan har mu kare shekarun mu 5 a Toro, wuri ne gaba ɗaya wadda majority gaskiya abin nan kabilun ƙasar Plateau ne da Benue. Kusan arewa tana da yawa, arewa maso gabas tana da yawa, amma ɗaliban ba su da yawa. Cikin mu da muka fito da arewa maso gabas, former North Eastern State, ba mu da yawa. Former North Eastern State damanin Musa Usman. Ba Musa Usman ya an juyi mulki ne aka tura mu Buhari ya zama gwamna, ya zama gwamnan mu. Bayan Buhari ya yi mulkin sa dan 'yan watanni, aka kira shi Lagos, ya koma ya zama ministan man fetur da abin da kaza kaza. Sannan aka ba Borno kuma North East ga wani sojan kuma da ci gaba da harkoki dai kamar yadda aka saba. Amma tafiyar gaskiya fi sabilillahi mu muka fi yawa jama'a, amma tun da makarantar an yi ta ne saboda kabilun Plateau, sai suka sun fi yawa, kamar yadda mutanenmu musulmi 'yan arewa zalla suka fi kowace kabila ma akwai ta a Katsina. Katsina College da Toro College teachers colleges ne, kwalejoji ne na tarbiyyar malamai. Amma kusan wani shekara ɗaya a jere aka abin su 1928, ko mulkin mallaka mara bai nisa ba kenan aka asasa Toro. Ba zan iya tuna shekarar da 1900 da aka asasa ta Katsina ba, amma dai kusan kewaye 20 ɗin ce. A cikin kewaye 20 ne, tunda ga Rumfa College 1929 ne ko da takwas ne?
Ta nan.
Eh, Rumfa College, eh.
Kwarai da gaske.
Babbar sakandare kusan ita ta farko a jihar Kano, 1929 ne ko da takwas ita ma. To kaga which means in a tsakanin su da Toro da Katsina ba nisa. Nan kwaleji ce ta yara 'yan sakandare, can kuma Katsina da Toro kwalejin horon malamai ne. Wuri ne dama tarbiyyar malamai, dogayen yara ke ɗauka, wadda ana ganin cewa za a ɗora musu nauyin tarbiyyar yara, saboda haka wuri ne na dattijai. Shi yasa su Sardauna suka yi, su Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano, su Dan Masanin Kano Alhaji Maitama Sule, duk su nan suka yi Katsina. Mu kuma da muke can ɓangaren arewa maso gabas, da aka ɗebo mana kai mu Teachers College Toro, muka haɗu da mutanen Benue da Plateau, muka yi namu karatun can. Amma duk teacher training college ne. Makarantu ne na horon malamai tsantsa. Kuma da Allah ya sanya albarka cikin karatun da muka kammala, kuma sai kai tsaye ni kawai tun daga 1984 da na gama sai Kano.
To Allah ya saka da alkhairi, Professor. Kafin mu ji zuwanka Kano da kuma ci gaba da karatun gaba da sakandare, za mu tsaya nan. In ya so a shiri na gaba sai mu dora mu ji me ya faru. Masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Rayuwata, da fatan za ku ci gaba da kasancewa Afirka TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.